Bismillahirrahmanirrahim. Sai na ga bayanki. Babi na 16. Maman Iman kuma ta ƙi haɗa ni da malamanta, shi ya sa na so na yi ƙawayen. Sai na tuna yau zan yi taron buɗe shagona, ƙila an kikkira ni ban sani ba. Da yake na tsara komai, shiri kawai zan je na yi. Da ƙyar na nuna wa Alhaji na haƙura, ni ma na rantse masa a kan ya ƙara komawa Kishatu sai na rabu da shi na har abada. Ya hau min godiya. Ban wani sakar masa fuska ba ya hau tambaya ta yacce aka yi su Anty Ama suka turo a watsa min acid. Ban masa ƙarya ba na kwashe komai na faɗa masa, har yadda na ɗauki kuɗinsa. Sai na ga ya tsorata, wai kar su hayaƙin su ƙara dawowa, tunda sun san gidan da akwai kuɗi, kuma dole ya yi ƙarar su Anty Ama don kar su zo su ce za su dawo ɗaukar fansa, gwara hukuma ta shiga tsakani. Na nuna masa ba amfanin haka. Da ƙyar ya tsayar da za a samo security biyu a ƙara a gidan, saboda mu ƙara samun tsaro. Ko da na ɗauko wayata missed call kuwa rututu na Maman Iman. Sai da na bi baya take faɗa min sun tsara komai. Yanzu 2 na yi mai kwalliyar za ta zo, don ta fi ni sanin garin da mutane. 2 na yi kuwa mai kwalliyar ta zo har gida ta cancaɗe ni da kwalliya. Alhaji kuwa sai bi na yake da ido, shi ma ya saka wani arnen shadda da ya ɗinka wa su Imrana irinsa. Duk da ba macen da za ta ga haka ba ta ji ba, amma kuma take nema. Amma Hafsa sai ta faɗo min da 'ya'yanta. Duk da kishiyata ce zan so na fi ta da komai, amma ban san bambancin ya yi yawa har haka ba. Gani nake yi ni ma ina da alhaki, dole idan an gama taron nan na nemi mai karya asirin da Anty Ama ta yi. Ni ɗauka don mugunta ma za ta so ta karya, don Alhaji ya juya min baya, sai dai na yi mamakin da ba ta yi haka ba. Na kuma san ko an karya asirin Alhaji ba zai taɓa tsanata ba, tunda ba ta asiri muka haɗu ba, yana so na. Hafsa dai da ya juya wa baya ne ba daɗi. Ko da muka gama shiri wajen 4, Alhaji ya fito da wani jif ɗinsa sabuwa dal. Na shige gaba aka zuba su Imrana a baya. Abu aka yi na bajinta, shagona babu ƙarya. Kayan da na yi oda ta hannun wata da aka bani lambarta, Ummu Haifat mazauniyar Iran, kayanta bala'in kyau ne da su ga arha. Ni kaina gani nake kamar sadaka ta bani kayan, ga quality. Wani ikon Allah abokanan Alhaji da matansu da suka zo, haka suka ta yi min kara suna siyan kayan, duk sun zo da yaransu don sun san shagon yara na buɗe. Zan iya cewa na buɗe shagon da ƙafar dama, don Alhaji shi ma zagewa ya yi min ciniki. Ban san ma inda su Imrana za su kai kaya ba. Ina ko mantawa yake yana da wasu yaran, sai da na tuna masa su Mujahid ya hau ɗibar musu shi ma, ba laifi an ci an sha an yi min ciniki. Kafin mu tashi akwai wani abokin Alhaji Muktar, matarsa Hajiya Na'ima. A lokacin da Alhaji ya ce mu gaisa da ita yake faɗa min, 'yar ƙasarmu ce, ai kamar na taka rawa, ita ma aure ne ya kawo ta Najeriya. Jiki na rawa na maƙale mata har sai da muka yi musayar lambobi, ƙila ita ce zan samu ta haɗa ni da malaman. Na biye wa Maman Iman ba za ta taɓa min abin arziki ba, duk da ina bala'in son in ga yau ina addu'o'i, amma sai na ga kamar ba zan taɓa iyawa ba. Haka aka yi taro aka watse kuɗi kamar ya fasa min akawut. A hanyar komawa gida Alhaji na jan motar muna hira sama-sama, na ga wayarsa na ringin, sai na zuba masa ido ina kallon sa. Ganin bai ɗauka ba ya sa na ce, ka ɗauka mana. Gimbiya ban san lambar ba wallahi, ban fiye son ɗaukar lambar da ban sani ba. Ka dai ɗauka ka ji ko waye, idan kuma Kishatu ce, ɗauka ne ba ka so ka yi a gabana shi kenan. Jiki na rawa na ga ya ɗauki wayar, na zuba masa ido. Ko da ya ɗauka muryar mace na ji, sai na ga ya kalle ni da sauri yana wace? Khadija ce matar Musa abokinka. Sai a lokacin na ga ya saki ajiyar zuciya, ya saka a hands-free ya ajiye wayar yana, Khadija ya kike, ya yaran, kwana biyu? Lafiya lau Alhaji Wada, ka yi mamakin kiran da na maka ko? Da ƙyar na samo lambar ka a ɗayan layina da na ajiye. Alhaji a gaskiya na gaji da abin da abokinka yake min da matarka. A kan Hafsa Musa yake neman sakina. Ni wai sakin Hafsa kai ta koma take zaune a gidan Musa ko kuwa dai igiyar aurenka a kanta cin amanar auren kawai suke su biyun. Wani irin birki Alhaji ya taka sai da na tsorata. Idonsa jajir ya ɗauki wayar yana, Khadija kina nufin duk neman nan da nake wa Hafsa Musa ne ya ɓoye ta? Tiryan-tiryan Khadija ta hau ba shi labari, har da ƙara gishiri da magi. Kallonsa kawai nake ina ganin yadda idonsa ya kaɗa ya yi jajir. Har ga Allah, ba na ƙaunar abokin Alhaji.
Amma na san ƙarya matarsa take yi da ta ce Hafsa cin amanar Alhaji take da abokinsa. Ko da ya gama wayar gani na yi yana ƙoƙarin sauka daga motar. Na riƙo shi da sauri ina ka bi komai a hankali Alhaji, ban zauna da Hafsa ba, amma na san ba za ta taɓa iya cin amanar ka ba. Wannan matar abokin naka kishi ne kawai ya rufe mata ido. A yanzu ba wani abu ya dace ka yi ba, tunda har ta faɗa maka inda take ka ƙarasa da mu gida, ka je can gidan ka ɗauko Hafsa da 'ya'yanta, ka kai su ɗaya daga cikin gidajenka, fushi a yanzu ba naka ba ne. Alhaji, abokinka yana yin abin da ka kasa yi wa Hafsa ne, kar ka zargi wani abun, dama burinmu mu san inda take, tunda yanzu mun sani ka je ka ɗauko ta, kar ka ce za ka yi wani abun. Gimbiya, Musa cin amana ta yake da Hafsa, ki yarda da ni, idan har ba amana ta yake ci da ita ba wallahi ba yacce zan dage da neman ta ya ɓoye min inda take, har ya je ya kai ta gidansa ya ajiye, kamar shi ne mijinta. Ki ji har cefane yake kaiwa gidan, kin ga daga nan idan ta girka ya ƙoshi sai ya neme ta ko? Ya fita daga motar da sauri yana Gimbiya, wallahi kulle shi zan yi sai na ɗaure Alhaji Musa, wani irin cin amana ne wannan? Ƙwalla masa kira nake amma ko kallo na bai yi ba, ya tsallaka titi. Tsabar rufewar da idonsa ya yi Napep kawai ya faɗa. Ina kallon sa na jijjiga kai na koma mazaunin direba, na ja motar ina Allah ya kyauta. A haka sai na ga kamar yana bala'in son Hafsa da kishinta, har sai da na ji raina ya sosu. Na kuma share na ja motar muka nufi gida. Alhaji Wada, ko da ya hau Napep bai zame ko ina ba sai police station. Ko minti 5 bai yi ba aka ba shi motar 'yan sanda, don kuɗi kawai ya saki ba shi da burin da ya wuce ya ga ya ɗaure Alhaji Musa. Har wani irin tafasa ya ji zuciyarsa na yi, ba abin da zuciyarsa ke gaya masa sama da neman Hafsa kawai Alhaji Musa ke yi. Suna zuwa ƙofar gidan Alhaji Musa, suka ga ya fito daga gidan hannunsa riƙe da carbi, da alama masallaci zai je, don ana kiraye-kirayen sallar isha'i. Motar 'yan sandan da ya gani ya sa ya tsaya ko fakin motar ba ta gama yi ba, Alhaji Wada ya duro daga motar ya kansa, don so yake ya rufe shi da duka. 'Yan sandan suka yi saurin riƙe shi. Alhaji Wada ya hau fizgewa yana su ƙyale shi ya fara dukansa. Alhaji Musa tsabar mamaki ya kasa motsawa. Yana ji yana gani 'yan sandan suka tasa ƙeyarsa suka shiga da shi cikin mota. Alhaji Wada ya rinƙa zaginsa yana kiransa da maci amana, ai har kotu sai sun je. Hafsa tun da Alhaji Musa ya tafi take kuka, ba ta taɓa tunanin yau za ta wayi gari ta tsinci kanta a irin wannan rayuwar kame-kamen ba. Wai yau ita Khadija ta zo har gida, take ci wa mutunci, ba za ta iya faɗan alherin da ta yi mata ba, wanda ba kowa ya ja mata wannan cin mutuncin ba, sai Alhaji Wadan da ya watsar da ita, ta kasa gane matsayinta a wajensa. Da fari ta ɗauka ƙila juyar masa da kai Rashiƙa ta yi,
Tunda sai da ya auro ta ya canza mata, amma kafin ya aure ta har sa kanta take yi a matsayin matan da suka dace da gidan miji, don Alhaji Wada yana son ta, yana son 'ya'yanta. Kafin ta ce tana son abu ya yi mata shi, duk da ta san yana da kalle-kalle, ta san komai daren daɗewa sai ya ƙara aure, don ta daɗe da karantarsa. Sai dai da ya tashi ƙara auren sai ya mata bazata, ba ta taɓa kawowa zai ƙara aure ba a lokacin, ba ma ta san ya yi auren ba. Sabon ginin da ya musu da komai na gidan da ita aka siya. Ta rinƙa shirin tarewa a sabon gida. Shiru-shiru ta ji babu zancen tariya, sai ta fara ganin canji a wajen Alhajin. Kafin ta wayi gari ta ga ya ɗauke ƙafa gaba ɗaya, wanda a lokacin ba ma ta san wai aure ya yi ya tare ba. Sai da ta ga an tafi sati 2 hankalinta ya fara tashi, ta ɗauka ko wani abin ne ya same shi. Ba za ta taɓa mantawa ba. Daren wani Laraba Alhaji Musa ya zo har gida ya mata nasiha, ya faɗa mata auren da Alhaji Wada ya yi. Kuka kan ba kalar wanda ba ta yi ba, don ta ga kamar ba abin da ya kai namiji ya ƙara aure ba tare da sanin uwar gidansa ba, bayan ya san ba taɓa hana shi za ta yi ba. Ba ta fara kamuwa da hawan jini ba sai da ta ji labarin gidan da ta wahala wajen tsara shi, a gidan ya tare da amaryarsa. Ta yi ciwon, ta yi jinyar zuciyarta da idan ba ta sauƙaƙa wa kanta ba, zai iya bugawa. Ta kawo ido ta zuba mishi don ta ga iya gudun ruwansa, sai dai mai. Haka aka share wata ɗaya biyu an tafi na uku bai waiwayo su ba. A nan ta ga ba za ta iya ci gaba da zama ba tare da ta san matsayinta ba. Ko sakin ta yi ta ci gaba da zaman auren tunda ba kiranta yake ba. Su Mujahid kuwa da suka bi suka dame ta da zancensa sai ta ce masu tafiya ya yi. Ta shirya ranar Alhamis da yamma ta nufi sabon gidan, Don tana da labari a gidan ya tare da amaryarsa. Da ƙyar ta samu mai gadi ya bar ta ta shiga. Sai dai kafin ta kai ga shiga ciki Rashiƙa ta fito tana yatsuna fuska. Tana ganin ta gabanta ya yanke ya faɗi. Ta san dole Alhaji ya juya mata baya, in dai buzuwar nan ce amaryar da ya auro. Zarginta sai ya tabbata. Dan gaggasa mata magana ta ita kuma ta ce ta bar ta da Allah ta baro gidan. Tana tunanin ta rasa Alhaji kenan. Ta san dole ma buzuwar nan ta asarce shi ya juya mata baya. Sai da ta yi kwana 2 tana kuka, don ta ɗauka ko sau ɗaya ne ma Alhaji zai waiwayo su, amma shiru. Haka ta ci gaba da zaman haƙuri sati ɗaya a tsakani. Tana zaune, sai ga shi ya duro gidan fuska a haɗe kamar wacce ya ga kashi, ya tsaya nesa da ita yana, su fara harhaɗa kayansu za su bar gidan su koma wani. Sai ta ɗauka ko wani gidan da ya fi wanda suke ciki zai mai da su. Sai ta ga akasin haka, don wani ƙaramin gida ya mai da su wanda ita ta san babu mai irin tsarin gidan a cikin irin gidajensa. Haka ta fara zaman uƙuba, ba so ba kulawa. Tun tana ƙumbiya-ƙumbiya sai da yaran su ma suka gano mahaifinsu ya canza. Rabon za a samu Ummi ya kawo shi wata rana da rana. Ta fito daga banɗaki ya ɗauke ta ya yi ɗaki da ita. Ta karɓin tuwo ya neme ta. Yana samun nutsuwa ya bar ta a nan kwance tana kuka. A haka ta rinƙa laulayi mai zafi da bata taɓa irinsa ba. Irin kulawar da ta so samu bata same shi ba. Sai Alhaji Musa ne ya rinƙa ɗawainiya da ita kamar shi ne mijinta. Duk wani abin kwaɗayi idan ya gani zai siyo mata. A haka har ta haifi Ummi. Da ƙyar da ƙyar Alhaji Wadan ya zo ya yi duk abin da ya dace ya yi. Mujahid ya bi ya damu da yadda ya canza musu. Haka zai saka ta a gaba ya yi ta kuka. Duk tsawon lokacin nan haka ta rinƙa zaman haƙuri. Allah shi ne gatanta, Alhaji Musa shi ne gatanta. Sai ga shi Alhaji Musa ma da ke taimaka mata Khadija ta yi musu wani fassarar. Sam ba ta san lokaci ya tafi ba, saboda zurfin da ta yi a tunani da kukan da take. Har su Mujahid suka dawo da sallama. A rayuwa Mujahid ya tsani ganinta cikin damuwa. Haka ne ya sa ta fara share hawayenta da sauri. Kafin ta miƙe Mujahid ya ce mata, Abba ne ya saka ta kuka ko? Ta fara girgiza kanta da sauri don a yanzu ma Mujahid ɗin tsoro yake bata, don ta ma dage a haka. Amma yanzu ko za ta dake shi a gabanta zai ce shi zai yi ajalin Alhaji Wada. Abin na matuƙar ba ta tsoro. Haka za ta yi ta masa nasiha tana wanke Alhaji Wada, don ba ta san ƙiyayyar da yake gwada wa Alhaji Wadan daga ina ta fito ba, da har a fara son ya cusawa ƙannensa tsanarsa. Mujahid ya girgiza kai yana, Umma, na san ba wanda zai sa ki kuka sama da Abba. Ba shi ya saka ni kuka ba Mujahid, Khadija matar Alhaji Musa ce ta saka ni kuka, don har gidan nan ta zo ta ci mutunci na saboda tana ganin Alhaji Musa na taimaka min. Jira nake ku dawo mu haɗa kayan mu bar gidan nan. Zan mai da ku wajen abbanku, ni zan tafi Azare. Idan an kwana biyu sai na dawo na duba ku. Da na koma wajen Abba Umma wallahi gwara na dinga kwanciya a titi. Za ka fara ko Mujahid? Kana nufin ban isa da kai ba? Ko ba na hana ka irin wannan maganar ba? Mujahid bai ce komai ba ya girgiza kai ya fice ta bi shi da ido. A yanzu gani take Mujahid ɗin ya bala'in canzawa, kamar akwai masu so su ɗora shi a hanyar da bai dace ba. Sai ta ji gabanta ya yanke ya faɗi. Da ta tuna kwanaki da ta shiga ɗakin da suke kwana, ta ga sigari a wandon makarantarsa, da syrup a cikin kwalba. Ko da ta tambaye shi daga ina sai ce mata ya wani ɗan ajinsu ne ya saka masa a aljihu. Shi bai ma san menene ba. Sai da ya dawo gida a ranar haka ta rufe shi da faɗa kamar za ta dake shi. A ƙarshe kuma ta ƙara da masa nasiha tana tsoron a ce Mujahid shaye-shaye ya koya, da kuwa ta shiga uku ta lalace. Dole ta ƙara saka ido a kansa. Anya za ta tafi Azare ta bar yaranta kuwa? Ya tarbiyyarsu zai kasance? A yanzu gani take yi ba wani asiri da ke ɗawainiya da Alhaji Wada. Tsabar iskanci ne kawai. Amma za ta bari Alhaji Musa ya zo ta ji yacce suka yi da Alhaji Wada. Alhaji Musa. Duk yacce ya so a sake shi akan tuhumar da ake masa, Alhaji Wada hanawa ya a sake shi. Duk 'yan sandan sun san su abokan juna ne, ko a ce aminai. Ɗan sandan da ya yi handling ɗin kes ɗin yana bala'in ganin mutuncin Alhaji Musa. Haka ne ya sa washegari da Alhaji Wada ya je don dagewa a tura kes ɗin kotu, A yi mishi tsakani da Alhaji Musa. Ya sa aka fito da Alhaji Musa don su sasanta kansu. Nan Alhaji Wada ya hau kumfar baki kamar zai kai wa Alhaji Musa duka. Alhaji Musa kuwa kallonsa kawai yake, don har yanzu bai daina mamakin cin mutuncin da Alhaji Wadan ya masa ba. A maganganun da Alhaji Wadan ke yi ya gano ashe Khadija ce ta kira shi. Haka DPO ya dage da ban haƙuri da ban baki. Kafin Alhaji Wada ya ce zai haƙura, amma a cewa Alhaji Musa ya nisanci Hafsa, ba shi ba ita. Duk ranar da ya ƙara ko zuwa gidansa sai ya ɗaure shi. Da wannan yarjejeniyar Alhaji Musa ya saka hannu. Yana jin mugun tausayin Hafsa, da fatan Allah ya zama gatanta. Ya baro police station ɗin ya bar Alhaji Wada a can. Yana zuwa gida ya ga Khadija a ƙofar gida, idonta ya yi jajir, ga maƙota an ciccika ƙofar gidan. Wai nan neman sa ake tun jiya. Wani irin baƙin ciki ya rufe shi. Ya tsaya yana kallon Khadija da ta taho wajensa tana hamdala da tun jiya ake neman sa. Bai damu da a waje take da mutane ba, ya ce mata ya sake ta saki biyu. Ta shiga ta kwashe kayanta, baya so ko cokali ta bari, kuma ta bar masa 'ya'yansa, bai yarda har na goyon ta tafi da shi ba. Khadija ta hau kurma ihu tana burburwar Hafsa ta kashe ta, ta kashe mata aure. Hafsa juyi kawai take a ranar, bata iya barci ba. Haka kawai ta rasa me ke yi mata daɗi. Haka ta daure ta miƙe ta shiga banɗaki ta ɗaura alwala don sallah kawai za ta yi ta samu natsuwa. Raka'a shida ta yi ta hau jan carbi. Kuma ta ji natsuwa sosai da ta yi sallah. Da yake fitilar ɗakinta a kashe yake, tana iya ganin hasken wata ta waje da kuma wutan da ya haske gidan. Gilmawar wani ta jikin windo ya sa ta ji gabanta ya yanke ya faɗi. Salati kawai take, jikinta na rawa. A tsorace ta miƙe ta yi waje don ta duba Mujahid da Suhaib, don tun da Ummi ta rasu da Anisa take kwana. Jikinta wani irin rawa yake ta buɗe ƙofar a hankali ta yi ɗakin su Mujahid, don ta san duk yacce aka yi ɓarayi ne suka shigo gidan. Gashi ita kaɗai ce, ba namiji babba a gidan. Sai dai ga mamakinta, tana zuwa ɗakin su Mujahid ta ga ƙofar ɗakin a buɗe. Jiki na rawa ta faɗa ɗakin. Da yake fitilar tasu ba mai haske ba ce, irin jan ƙwan nan ne, ta hango Suhaib shi kaɗai yana barci. Mujahid kuma baya ɗakin. Ji ta yi hankalinta ya tashi. Sai ta yi ban ɗaki da sauri don ta duba shi. Sai dai ko da ta tura ƙofar a hankali baya ciki. Jiki na rawa ta fito. So take ta hau ƙwalla masa kira, amma ba ta so waɗanda suka shigo gidan su ji motsinta. Abin da ya ƙara ba ta mamaki, sai ta ga ƙofar falon a buɗe. Tuni tunaninta ya ba ta ƙila Mujahid ne ya fita waje. Ta ɗaga kanta ta kalli agogo ta ga ƙarfe 3 na dare. Cikin mamaki ta fita wajen tana tunanin mai Mujahid yake nema a waje a irin wannan lokacin. Ta yi bayan ɗakin ta da ta ga ya yi gabanta sai faɗuwa yake yi. Cikin sanda take tafiya har ta zaga can bayan ɗakin nata. Sai ta hango Mujahid a zaune a saman rijiya yana ta zuƙar sigari. Yacce yake fesar da hayaƙin ma kamar ya ƙware a sha. Don sosai watan ya haske shi. Sam bai ma lura da ita ba. Sai da ta saki ihun salati ya wurgar da sigarin da sauri ya miƙe tsaye. Ita kuwa ta zube a ƙasa ta hau salati tana jin ciwon tana neman tashi. Mujahid ya kanta da sauri. Ta dakatar da shi daga taɓa ta tana, "Mujahid, mai zan gani haka, sigari kake sha?" Kai ya hau sosawa, Hafsa ta rintsa ido, hawaye ya hau gudu a fuskarta. Mujahid ya hau bata haƙuri akan wannan shine karo na farko, bai taɓa sha ba. Baƙin cikin halin da take ciki da halin da abbansu ya jefa su a ciki ya sa ya koyi sha. Abokinsa ne ya ce ya rinƙa sha zai sanyaya masa zuciya. Hafsa da ta dafa ƙirjinta ta fara magana cikin kuka tana, "Mujahid, idan baƙin cikin mahaifinku bai kashe ni ba, tabbas na halin nan da ka jefa kanka zai kashe ni da wuri. Mujahid, nawa kake? A SS2 kake fa, shekarar ka 15. Haba Mujahid, ka yi min adalci kenan? Ka bar na ji da iya na mahaifinku mana. Idan baƙin cikin kake ji a zuciyarka baka iya addu'a da karatun Ƙur'ani ba? Ko an gaya maka akwai abin da ke sanyaya nutsuwa da yaye baƙin ciki sama da karatun Ƙur'ani? Kana yaron ka da kai zaka koyi shaye-shaye, Mujahid? Ko ka san lalata rayuwarka zaka yi da shaye-shaye, Mujahid? Yaushe ka fara shaye-shayen? Don yadda na ga kana zuƙa wannan ba shine karonka na farko ba." Mujahid rantse-rantse ya hau mata akan wannan shine karo na farko. Hafsa kuwa ta miƙe tana jin ƙirjinta kamar ya faɗo saboda nauyi. Tun ba ta kai ga rabuwa da 'ya'yan ba Mujahid ya fara shaye-shaye. Tarbiyyar 'ya'ya sai da taimakon namiji. Haka za ta haƙura ta koma gidan Alhaji Wada? Ta kasa yarda wai Mujahid ɗinta ke shaye-shaye. Ga shi a yaranta ya fi bala'in ƙaunarta, don har suka koma falon haƙuri take ba shi.
Da zazzaɓi ta yi sallar asuba. Mujahid da Suhaib suka tafi masallaci. Tunanin hanyar da za ta bi wajen daƙile wannan halin da ta ga Mujahid ya jefa kansa a ciki kawai take yi a yanzu. Suhaib da Anisa ne kawai suka je makaranta, don Mujahid dagewa ya akan ba zai je makaranta ba, shi kula zai yi da ita tunda ya ga bata da lafiya. Haka ta kwanta da zazzaɓi har 12 tana jiran zuwan Alhaji Musa.
Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada? To ga wani sahihin magani na wanke dattin mara. Zai wanke dattin mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, ko kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba da dai sauran matsalolin da ke addabar mata. Wannan maganin sahihi ne kuma ingantacce ne. Don haka, ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199. Ina amarya, ina kuma uwar gida. Ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki, da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Don haka ga masu buƙatar wannan turare mai suna Sirrinki, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 08142800199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 08142800199. Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama ‘yar caras kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne, don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa, da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB cikin sati 2 zai share muku hawayenku.
Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Wato 081 42 80 0199. Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta Bujenki Shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina masu fama da matsalar timbi ko kuma ƙiba mai yawa? Wannan damar ku ce, domin wannan maganin namu mai suna Boy Slimming yana ƙone timbi ya kuma rage ƙiba ki koma HRS. Domin timbi yana ɓoye shaf ɗin mace, da haka ‘yar uwa ga dama gare ki. Ki yi amfani da Boy Slimming domin yana daidaita jikin mace ki koma HRS. Hakanan kuma ga masu fama da matsalar stretch mark, wato nankarwa, kuma akwai magani mun zo muku da shi ingantacce, wanda cikin kwana 30 kacal duk wani tabo da ke jikinki sai ya ɓace. Domin shi wannan maganin yana smoothing ɗin fata ta koma luwai-luwai. Haka zalika muna da maganin gyaran nono ingantacce wanda muke kira da mai gida welcome. Sannan kuma akwai maganin hips, wato mai gida bye bye kenan. Akwai maganin ni'ima kala-kala, akwai haɗin matar minista. Domin muna gyaran amare da kuma gyaran uwar gida. Don haka ga masu buƙatar dukkan nau'in magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace ƙasa. Don haka ga masu buƙatar yin odar magungunansu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. 081 42 80 0199. Ina amare da uwar gidaye masu buƙatar su ɗauki hankalin mazajensu su kuma sace zuciyarsu ta hanyar ƙamshi. Muna da turarurruka kala-kala masu sanyaya zuciya da kwantar da hankalin mai gida. Akwai turaren kaya, turaren jiki, sannan kuma akwai turaren ɗaki da kuma shi Umar baƙar humra. Muna da turarruka ingantattu wanda duk inda kika gifta ƙamshi ne kawai zai dinga tashi. Domin mu mata da ƙamshi aka san mu. Ga masu buƙatar turarrukanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu wato 081 42 80 0199.